أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأرادوا به كيدا وجعلناهم الأكثرين. Kamin mu shiga tafsiri dai, muna ba mutane haƙuri masu turo tambayoyi waɗanda suka ga jinkirin amsa, don a kowane rana muna samun tambayoyi da suke fitowa daban-daban wuraren daban-daban wanda ba sa kasa sama da 60, 70, wata ran ma har 100 da wani abu. To duk dai muna ƙoƙarin muna tura masu ansa turu message ɗin da suka turo. Wanda ya ga ba tura nashi ba, za mu ƙara har haɗawa wataran gaba ɗaya tafsir ɗin namu zai zama ansa tambayoyi ne kawai daga farko har ƙarshe. To saboda haka wanda ba iso nashi aka amsa aka tura masa amsa ba, to yayi haƙuri, ana kan nau'in su ne shi yasa. Wani zai ga nashi da gaggawa, wani kuma ana kan yi, ana kan yi, ana kan yi. Wani lokaci za mu ɗauki aikin daga farkon dare har asuba muna kan tura, wani wata rana ma ko rabi ba mu yi ba. Ta saboda haka da Allah a yi haƙuri, tambayoyin ne suka yi yawa. Kaman jiya kan ina ganin ya kusan 150 ma tambayoyin da aka tutturo daban-daban. To an dai yi ƙoƙarin maimaita da amsa, amma a cikin kwanakin nan insha Allah za mu dakatar da tafsiri mu ci gaba da ansa tambayoyin waɗanda ba a samu aka tura musu tambayoyinsu turu message ɗin da suka turo mana ba. Za mu amsa yadda za a ji su, wayansu masu amfana da su. To saboda haka muna ba mutane haƙuri, kar ka ga ka yi tambaya ba a iso tambayanka ba, tambayoyin ne suka yi yawa wallahi. Wataran sai ka ga suna ta shigowa, suna ta shigowa, suna ta shigowa tambayoyin, har ka rasa ma wane ne za ka duba. Ka ɗauki ɗaya kana aiki a kansa, kamin nan sama da 20 ma sun shigo. To saboda haka ‘yan uwa musulmai, muna kan da ya tara tambayoyi duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi za mu ansa, za mu ansa. Wani za mu tura masa a message nashi a wayansa kamar yadda ya turo mana, wani kuma za mu harhaɗa su mu zo mu yi ta amsa su ana har dai zuwa inda ya sawaka. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, kada ka yi tambaya ka ga an yi shiru, a'a, za a iso kanta. To anan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa radu bihi kaidan faj'alnahum al-aksarin. Muna dai shan karatu wajen ƙudubut tauhid, shine Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ƙudubin tauhidi. Kwanan nan dai muna shan karatu a kansa. Annabi Ibrahim alayhi salam tun da ya fito, shi dama abin da yake nema tauhidi dai, a kaɗaita Allah kawai shi yake so. To anan kafuran zamaninsa, Lamaruzu da jama'arsa, bayan an yi abin da aka yi, ya fito ya ta nuna masu gumakan nan fa bautan da ake musu bauta ne wanda na ƙarya ne. Ya fito ya ta nuna masu, ya har abin da ya kai bango dai inda ya kai sare gumaka. A ranar idu su suke ce masa, ka zo mu tafi idinmu. Ya ce a'a. Inda subhanahu wata'ala yake cewa fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim fa tawallu anhu mudbirin. Suka bar Annabi Ibrahim alayhi salam suka tafi wannan idi. Bayan sun tafi gabaki ɗayansu, Annabi Ibrahim alayhi salam faraga ila ahlihim fa qala ala takulun, sai ya karkata sai ya garzaya zuwa wannan gumakan. To dama suna aje abinci a gumakan, shaidanu sai su ɗauki abincin, su kuma suka dawo suka ga an ɗauka sai su kama farin ciki suna jin daɗi, kai madalla, kai madalla, ai allolansu sun yadda da hadayansu, to saboda haka sun ɗauki abincin. To sai su ta murna, sai su ta murna. Annabi Ibrahim alayhi salam da ya je lokacin da ya niyyar ya yi aika aika a kansu, dama ya riga masu alƙawari ce laki dan nafi asnamikum ba da an tuwallo mudbirin, sai na yi aika aika a gumakan naku bayan ba kwana. To shine sai zai yake ce musu ala takulun malakun la tandiqun, ba za ku ci abincin da aka ajiye muku ba, me yasa ba ku magana? Ku yi magana mana. Shiru. Faraga alaihim narban bi yamin. To nan ne fa sai ya shiga sassare su. Ya shiga sassare sai masu guntu guntu, fa jalahum tuzana illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya masu guntu guntu sai ɗayan babban ne kawai. To a nan ne fa faqbalu alaihi wa faqbalu ilaihi yazifun, suka fuskanto a gare shi da gaggawa. Man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan da iyaye da wannan gumakan nan namu?
Ka innahu lamina zalimin, kowaye ne, kowaye ne wannan kan ya kai azzalimi. Wa aikata wannan? A nan dai tattauna da suka yi har yake ce musu, a bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Ai wannan babban shi ya aikata, ku tambaye su in har suna furtawa. To har suka gane dai lalle amsan da ya ba su amsa ne wanda shi ma na daga cikin izgilanci da su, akan su gane cewa gumakan nan ba su da amfanin komi. Nan faqbalu ilaihi yazifun, suka gaggawa a gare, suka fuskanto gare shi. Qala tabuduna a matan hitun, yanzu abin da kuka sassaka shine za ku koma kuna bauta ma? Ai wallahu khalaqakum ma ta'maluna, ai da gumakan da kuka aikata da kuka yi da kuɗin duk gabaki da Allah shi ya halicce ku, me yasa ba za ku bauta mishi ba? Ba nan mun iso inda faradu bihi kaidan, sai suka nufi za su yi mummuna azaba ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Qalu lahu bunyanan falquhu fil jahim. Suna shawarwari sai suke cewa yanzu ya za a yi, ya za a yi? Sai suka ce a'a, ku gina wani irin gini, ku tara itace, ku jefa shi a cikin wuta. Fa aradu bihi kaida, suka nufin lalle za su yi makida akan za su yi masa mummunan azaba, ku jefa shi a cikin wuta. Aka yi kimanin wata 3 a wani ƙauli ana tara wa'annan itace, har wani ƙauli yake cewa an tara ne da alfadari, alfadari da shi suke ta ɗauko itacen suna kawowa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yanke zuri'an alfadari. Alfadari ya kasance yanzu baya da yawa a doron ƙasa. Da can kuma yana da yawa, ya fi jaki yawa, amma da aka yi wannan aiki da shi, daga nan shi ma aka datse a yawansa, ya kasance alfadari sai ka daɗe kana tafiya a cikin ƙasa ba gan shi ba. Wa qalu lahu bunyanan farquhu fil jahim faradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. A wata aya anan kuma faradu bihi kaidan, suka yi niyyar makida ga Annabi Ibrahim alayhi salam, shine na cewa sai sun ƙona shi, sai sun ƙona, sai sun tsananin hukuma a gare shi. Ubangiji yake cewa faj'alnahum al-aksari, mu kuma muka sanya su, su suka zama su ne taɓaɓɓi. Saboda me yasa? Saboda duk mutumin da ya jibinci Allah, to Allah zai jibinci al'amarinsa gabaki ɗaya. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji yana cewa man adali waliyan faqad azantu bi harbi, ko kuma ma auhana li waliyan, duk wanda ya yi kiyayya da waliyina, ko kuma duk wanda ya walakanta waliyina ya ce sai ya walakanta shi, to faqad azantuhu bil harb, to ina masa shela, ina tabbatar masa cewa lalle za mu yi yaƙi da ni da shi, inji Allah. Wanda duk kuma yaƙi da Allah, to ya tabbatar da ya halaka, ya haɗu da walaƙanci duniya da lahira gabaki ɗaya. To shi yasa taɓa waliyan Allah wallahi ba abu ba ne mai sauƙi, ba abu ba ne wanda za a yi a ci shi bulus, ba shi ba ne. To annabin Allah Annabi Ibrahim alayhi salam, faradu bihi kaidan, suka yi niyyar mummunan makida a gare shi, suka jefa shi a cikin wuta. Ya zauna a cikin wutan nan kimanin kwana 7 a mafi ingantaccen zance. Wuta bata ci komai na jikinsa ba, saboda dalilin Ubangiji subhanahu ta'ala ce kulna na rukunu barda wa salamu ala Ibrahim. Ya ke wuta, Ki zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka kuma ta zama sanyi, ta zama aminci gare shi alaihi salam. Babu abin da ta ci illa ɗaurin da aka ɗaure shi. Annabi Ibrahim salam ya zauna sati ɗaya a ciki. Lamaruzu ya hau ta kan katanga, ya leƙo shi, ya ga yana nan raye, ya gan shi yana tare da wani mutum, suna zaune suna taɗi. Ya ce, "Ibrahim." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Baka mutu ba?" Ya ce, "A Ubangiji na ya kare ni." Ya ce, "To waye ne wanda na gan ku kuna tare?" Ya ce, "Mala'iki ne Allah subhanahu wataala, Ubangiji na ya turo min saboda ebe min kewa." Ya ce, "To me kake ci a ciki?" Ya ce, "Wayannan itace da kunna ma wuta su ne Allah ya sa suka yi ganye a cikin wutan nan, suka yi ‘ya'ya, su nake ɗiba ina ci." Ya ce, "To me kake sha?" Ya ce, "Eh, gashi nan kana gani ai, ga idanun ruwa, kana ganin ƙorama tana gudu a nan kusa da ni, ruwa masu daɗi ina shan su." Ya ce, "Yanzu inda kake ne ba zafi, ko kuma a'a za ka iya yawo ciki?" Ya ce, "Zan iya yawo mana." Ya ce, "Ka yawata mu gani." Ya yawata, ya yawata, ya yawata. Ya ce, "Za ka iya fitowa?" Ya ce, "Zan iya fitowa mana." Sai ya tako, ya tako, ya fito. To da ya fito nan, Lamaruzu yana kallo, yana kallon sa haka, da wuta ta wani tartsatsi, ta fitti, ta zo ta faɗa kan Lamaruzu da ɗaya duk ta ƙone masa kayan jikinsa, amma ba taɓa jikinsa ba. Lamaruzu ya ce tab. Ya ce, "To ka koma mu gani." Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya tashi ya koma. Da ya koma sai yake cewa, "Kai, lalle ubangijin nan naka ya kai in jinjina masa, amma jinjinan da zan masa, zan yanka bujumaye masu ji da kansu guda 4,000 kawai akan na masa jinjina ne kawai." Annabi Ibrahim ya ce, "Aikin banza, in dai baka tuba ba kana ka addininka." Ya ce, "Kai, maganar tuba ka, in bar mulki na, in bar mulki na sake bin wani ubangiji naka? Ni da na mallaki duniya ga baki da, in koma in sake ma wani ya mulki kaina?" Ya ce, "Na wannan kan ba zai yi ba." Amma tun da alkawari ne, don sarakan da in suka ɗauki alkawari ko ta ya za su cika. Tun da alkawari ne zan cika, zan yanka shanu, shanu, shanu guda 4,000. Annabi Ibrahim sai ya ce masa, "Ka yi aikin banza in dai baka tuba ba, in dai kana kan addininka, amma ka yi imani da shi nan ne in kai zai karɓa maka, zai yadda da halin da ka yi." Ya ce, "A kai, ni wannan fa zan yi ne saboda jinjina masa, saboda na ga lalle ya baka kariya wanda ba za a tsammani akwai wani ubangiji wanda zai iya baka wannan kariyan ba." Shi kansa ya jinjina wa ubangiji. Kuma haka ya aika aka kawo bujumaye masu ji da kansu, sai da aka irga su guda 4,000, aka hau su da yanka gaba ɗaya, aka yayyanke su duka gabaki ɗaya, aka rarraba naman su. Wannan lokaci ya mallaki duniya gabaki ɗaya. 4,000 nan, ko da a ce manyan garge, manyan garge, manyan garge masu bujumi 100, su bujumi 100, garge 40 ne. A rana ɗaya, a zama ɗaya, gaba ɗaya aka dadura masu wuƙa gaba ɗaya. Ballantana in garge 50 50 ne ma, garge 80 ne. Garge matsakaita kenan, 50 50, 50 50, bujumi 50, bujumi 50. To a haka Lamaruzu ya yi. To a ranan fa waɗanda suka musulunta suna da yawa. Lamaruzu ya ce, "To na jinjina ma ubangijin nan naka, na jinjina masa, Amma Ibrahim, ka tattare ya naka ya naka, maza ka fice ka bar mana garin nan, ka bar kusa da mu, in ba haka za ka ɓata mana mutane. Ya dai ya kasa kashe Annabi Ibrahim alaihi salam saboda kariya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yace tattare ya naka ya naka, ka bar kusa da mu kwata. Nan ne Annabi Ibrahim alaihi salam, ko da shike kamin nan tukuna kammala da wuta, akwai ɗan uwa Annabi Ibrahim alaihi salam, baba Annabi Ludu. Baba Annabi Ludu ɗan uwa Annabi Ibrahim, ubansu ɗaya, sunan shi Haran. Ɗan uwansa ne fa, amma duk da haka ya ce ina, ai wutan nan da kuke gani yadda aka sa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim dama masihirci ne, ya riga ya sihirce wutan nan, saboda haka wutan nan ba za ta ƙona kowa ba. Aka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce to yanzu a jefa wani a gani. Da aka ɗauki wani mutum aka tura shi, kamin ya iso da wutan nan ta masa wani irin guguwa, ɗarfatul aini gaba ɗaya duk ta nannage shi, duk ta halakar da shi, ba shi ma gaba ɗaya ta cinye shi. Suka ce lallai fa kai, lallai Ubangiji Annabi Ibrahim ɗin nan Ubangiji ne na gaskiya. Ga zafin wuta ya kusanci ya halakar da mutanen gari, ka har ya kasance duk mutanen da suke kan tudu, garuruwa guda bakwai ne wanda suna kan tudu, ba sa iya wuni a cikin gidajensu, dole zafin wutan nan yana kai su, dole sai dai su sauka a ƙasa a cikin ƙoramai suna abin nan, suna wuni wuri, tsabar zafin wuta. Amma ka duba kafurci mai kafurci, duk dai yana nan shi fa uluhiyan nan ba za a sake wa Allah ita ba, sai dai kawai a ce gumakansa da shi su ne Allah. To yanzu an gama Lamaruzu la'anatullahi alai, shi kansa ya riga ya tabbatar da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala, ya jinjina ma a Ubangiji Annabi Ibrahim alaihi salam, ya yanka shanu 4,000 ya jinjina mar. To mutane fa waɗanda suka musulunta, waɗanda suka yi imani, Allah ya yawa da su. To anan ne sai ya ce to Annabi Ibrahim ya fice daga wuri. To nan ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya hijira su uku, da shi da Saratu. Saratu ta yi imani da shi, kuma imani sosai, da ita da ɗan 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 uwansa, ɗan ɗan Haran ɗin nan, wanda ya ce san ai wutan nan Annabi Ibrahim ya riga ya sihirce ta ne. To ɗansa ya yi imani, shi uban shi ne bai imani ba, amma ɗansa ya yi imani, shi ne uban Annabi Lutu alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya tafi su uku, da shi da wannan da Saratu da Lutu alaihi salam. Sai suka tafi, suka yi hijira, su ne suka tafi. Annabi Ibrahim alaihi salam Ubangiji ya masa wahayi ya ɗaura wa Saratu aure, ya aure ta ta zama matarsa. Ta imani da shi, ya aure ta zama matarsa. A wannan lokaci malamai suka ce babu mace da ta yi kyau Saratu ko alama. Mace ce mai kyau, kyakkyawan mace ce. To wannan tafiya za su tafi, za su bi ta Masar. Sarkin Masar kuma yana da wani al'ada cewa duk macen da aka gani mai kyau, ya sa dogarai sun aje, sun tsaya suna bincike. Duk lokacin da aka ga mace mai kyau, To a kama a kai masa, zai zama da ita matarsa dole ko an ƙi ko an so. Annabi Ibrahim alayhi salam ya samu labarin haka, ya ce to yanzu ya zai yi, ya zai yi, ya za a yi, ya za a yi. Kar ka manta akwai bayanin da muka yi, muka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraba bawansa ga abin da ya fi ƙi ko ya fi tsoro ko kuma abin da ya fi so. Abin da ka fi tsoro a rayuwa ko abin da ka fi so, to shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai jarraba ka da shi. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce to yanzu ya za a yi? Ga ma'aikata na sarki suna kan hanyoyi suna karɓan haraji ga masu wucewa. In ka zo matafi ne kawai za ka wuce, kamar yadda ka san ma'aikatan boda dai haka, to za su ɗan karɓi wani abu gare ka. In kuma ka zo da mata mai kyau, to wannan ta sarki ce. To ya da zai tafi sai ya sa aka masa wani ƙaton sanduki, wani akwati babba, sai ya sa Saratu a ciki, sai ya rufe ta, matsayin kayansa ne ya ɗora. To ya zo ya samu border patrol, masu tsaron boda, suka ce to su kuma ba za su yadda ya wuce ba, dole sai sun san meye ne yake cikin akwatin nan. Yayyayi akan dai kar su buɗe dai, suka ce san fa sai sun buɗe. Suka gagare shi dai, dole aka buɗe akwati. Ana buɗe sai ga Saratu a ciki. Wai wai, yarinya mai kyau haka, ai wannan ta sarki ce. Yayyayi aka ce ina, wannan ai ta sarki ce, wannan ai ba mu taɓa ganin yarinya mai kyau irin wannan ba, saboda haka ta sarki ce. Ai tuni aka kai ma sarki albishir cewa an samu wata yarinya mai kyau. To Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauke hijabi, saboda me yasa? Saboda kalilinsa kar ma ya ji damuwa, ya natsu da zuciyarsa, saboda babu waɗanda suka kai annabawa kishi, kar ma ya yi tunanin sarkinsa ya iya ya taɓa matarsa har abu ya dame shi a zuciya. Ubangiji subhanahu ta'ala ya yaye hijabi ga baki ɗaya, duk kowane irin gini ya zama yadda ka san gilas. Annabi alaihi salam duk inda za a kai Saratu yana gani, har inda aka kai ta, aka kai ta, aka kai ta, aka kai ta, gini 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 gini, can inda aka kai ta wajen sarki. Sarki ya tambaye shi, wannan wace ce? Ya ce ‘yar uwata ce. Sarki ya ce to ka aura min ita. Ya ce a'a, tana da miji, tana da miji, kaga kuma ba aure kan aure. Sarki ya ce aikin banza, ai da an ƙi da an so duka ta riga ta zama matar sarki, a kai ta kawai cikin gida. Aka kai ta, Ubangiji ya naɗe hijabi gaba ɗaya. Annabi alaihi salam yana gani yanda ka san gilas, yana ganin duk abin da yake wakana. Can sarki ya gama abin da zai yi, ya bar fada, sai ya shiga gida, sai ya je wurinta. Ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai hannun sai ya bushe. Yayi yayi, hannu ya bushe, sai ya fasa, sai hannun ya sake. Ya canza hannu, ya miƙa wannan hannu, hannun shi ma sai ya bushe. Yayi yayi, ya gagara, hannu ya bushe. Yayi yayi, ya gagara, hannu ya bushe. Sai da ya fasa, sai hannun ya sake. In ya kawo jikinsa zai taɓa ta, sai jikin ya bushe. Yayi yayi yayi, sai ya fasa, sai ya sake. Sai ya tambaye ta, ke aljana ce? Ta ce ni ba aljana ba ce, amma ni matan annabin Allah ne kuma khalilin Allah, khalilur Rahman, Annabi Ibrahim alayhi salam.
Ya ce to ya aka yi ba a iya taɓa ki? Ta ce ba za a iya taɓa matar annabin Allah ba, kalilin Allah, sai dai ka halakar da kanka. To bai daddara ba dai, sai da ya yunkuri har sau bakwai, ya ga tabbas zai halakar da kanshin ne. To nan kan gaba ɗaya sai murabus, sai ya fasa. Ya ce to a kira Annabi Ibrahim ne. Da a kira shi, a wani ƙauli ya ba shi haƙuri, bayan ya ba shi haƙuri ya ba shi tukunshi, kuma ya ɗauki baiwa Hajaru ya ba shi a wani ƙauli. A wani ƙauli kuma itan ɗin ne ya ba Hajaru. Yanzu ɗaya dacen ya fi tsoron wuta, Allah ya jarabe shi da wuta. Nan ko ba abin da yake kishi kama a ga Saratu. Allah ya jarabe shi, an buɗe har an gani, har an kai ta wajen sarki, amma duk gabaki da Ubangiji subhanahu ta'ala ya kare. Gashi kuma ya sake samun kyauta na sarki, sannan kuma har an ƙara musu yawa, an ba su Hajaru. To haka dai Annabi Ibrahim alayhi salam ya ci gaba da tafiya. Yanzu yana tafiya, da yana tafiya da mutum biyu, yanzu yana tafiya da mutum uku, da Saratu da Hajaru da Ludu alaihimu salam. Da haka suka je suka zauna. Annabi Ibrahim alayhi salam ya samu fatahi na ɓangaren dukiya sosai, don shi muloniya ne. In dai ɓangaren dukiya zunzuru, to shine aganal anbiya, shine mafi wadata na annaba, don arɗo ne mai dukiya sosai. Shi kowane irin ɓangaren dukiya ba wai ana ambata masa a'a saniya 1000 ko tumaki 1000, a'a, garge dubbai ake ambatawa. Ɓangaren tumaki garge dubbai, garguna fa dubbai fa, ba wai ɗaruruwan garguna ba, a dubbai. Ɓangaren awaki, ɓangaren shanu, ɓangaren raƙumma haka, wanda kowane garge zai sa makiyayansu suna da kare mai bin su. Har ma inda ya je zauna, kai har mutanen suka ga sun kuntata da duk inda suka yi gabaki da dabbobin Annabi Ibrahim alayhi salam ne. A wancan wurin suna masa inkiya Sheku Saleh. Suka ce ya Sheku Saleh, gaba ɗaya dabbobinka sun kuntata mu, mun rasa inda za mu saka mu, duk inda muka yi nan dabbobinka ne, duk inda muka yi nan dabbobinka ne, kogunanmu, mashayanmu, duka inda muka yi dabbobinka ne. Ka yi haƙuri ka tashi ka ƙaura daga nan, mu dai don Allah ka ɗan ja jiki, dabbobinka sun cika wurare daban-daban. Ashe su ba sani ba albarkan dabbobinsa suke ci. Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ɗeni ya ja jiki, ya ja da dabbobinsa. Bayan ya tafi suka haɗu da mummunan fari wanda gabaki ɗaya ƙoraman gaba ɗaya suka kafe. Suka yi wani ya ce masu, kun ga wannan a Khalilur Rahman, koransa da kuka yi, kun ga abin da ya same ku, wallahi ku bi shi ku je ku roƙe shi ya dawo. Suka bi shi, suka roƙe shi, suka roƙe shi, ya ce a'a ba zai dawo ba. Suka ce masa to ga abin da ya faru da mu, in ba dai kana son mutane gaba ɗaya su halaka ba, ka yi haƙuri ya Sheku Sale, ka dawo ka zauna, mu mun yadda mu ta rayuwa tare da dabbobin ka ɗin. Ya ce a'a ba zai yi ba. Da suka matsa mai sai ce masu to ku kama dabbobi cikin dabbobi na guda bakwai, ku je kowace ƙorama ku aje dabba ta ɗaya, kowace ƙorama ku aje dabba ta ɗaya. Haka suka yi kuma suka yi dabbobin su guda bakwai. Shikenan ruwa ya dawo, komai da komai, rayuwa ta dawo yadda take.
Wannan wuri ana ce masa Wadi Sab'a. Annabi Ibrahim alayhi salam. To haka annabin Allah muloniya ne na yankan shakku ɓangaren dabbobi. Allah subhanahu wa ta'ala wani hikima tashi subhanahu wa ta'ala, duk ɓangaren da kake Allah subhanahu wa ta'ala ya sa annabawansa a ciki, ya sa waliyansa ciki. Ba kai saka ce a kai arɗo ne, gilajiya ma yawa, sun gullolin dabbobi sun maka yawa, wanda har ka kasa kai bautar Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabinsa wanda in kai ana irga maka wai shanu dubbai dubbai, to shi garguna ma ake ɗiba irga masa dubban dubbai dubbai dubbai, amma bai hana shi zama Khalilur Rahmani ba, ba su tsone masa ido ba. Kuma Allah ya yi waliyansa waɗanda su ma sun mallaki fiye da naka, duk da haka bai hana su zama waliyan Allah ba. Ballan da ga da ba bakin koyi baka ce a'a ai kai yanzu ka kai gargunan ka, garken ka sun kai garke 500 ko garke 50 ko garke 70 ko garke 100, ka ce a'a wai sun wuce sun gullolinsu har ka kasa ba da wani haƙƙin Allah. Ma'anallah. Haka in mulki Allah ya baka, duk takamanka akwai annabawan Allah, waliyan Allah da sun mallaki duniya ga baki ɗaya. Annabi Suleiman annabin Allah ne kuma ya mallaki duniya ga baki ɗaya, ko mulkin nan bai hana shi zama annabin Allah ba. Ballantana kai watakila ƙasa ɗaya ce kan mallaka, ko jiha ɗaya, ko local government ɗaya, ko gari ɗaya, ko yanki ɗaya, baka da uzurin da zaka ce kai mulki ne sun bullolin mulki kaza kaza kaza. In takamanka hukunci ba kai annabi Dawudu alaihi salam ba. A bazancin ɗansa annabi Suleiman da muke magana, ga mulkin ga hukuncin duk gaba ɗaya. Ta saboda haka baka da wani hujja da kai kana da mulki. In kuma takamanka talauci ne zunzurutu, to annabi Isa alaihi salam ko ɗaki ɗaya bai taɓa mallaka duniya ba. A ai mu talauci ne ya hana bauta Allah, ƙaryanka. Annabi Isa alaihi salam ko ɗaki ɗaya, wataƙila kai kana da gida, wataƙila kai ka samu sukuni har ka aure, shi ko auren bai yi ba. Kuma ka duba manya-manyan waliyan Allah, Uwaisul Ƙarni wali ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa masa habbansa duk lokacin da suka haɗu da shi su roƙi addu'a gare shi, Uwaisul Ƙarni. Amma Uwaisul Ƙarni bai aje ƙwaya ɗaya ta hatsi wadda zai ci ba, sai dai abin da aka zubar a juji yake zuwa yana raba-raba da shi da karnuka. Wata ran ya je ya ɗauko kankana, kare ya ɗauko, kare yana haushi, ya ce a'a kare ka ci na gaban ka, ma in ci na gabana. Wataƙila kai ka samu zarafin noma, wataƙila kai ka mallaki ɗan gidanka ko makamanci haka, amma ka duba wannan bayin Allah, wani hujja kake da cewa kai talauci ya hana ka bautan Allah? Wani bawan Allah ya zo wajen wani arifi yake ce masa, ka talauci ya dame mu, talauci ya dame har mu rasa da yace. Sai arifi ya ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Talauci ya dame, ya ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Sai arifi yake ce to tsaya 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 tsaya, yanzu ka yarda in sare hannunka in baka raƙumi kaza, wallahi kuma na baka har ga Allah.
Ya ce a bai yadda ba. Ya fara masa tun daga yatsa tukunna har aka zo hannu, har aka zo gaba kaza, har aka zo a sare kafa, a sare hannu ɗaya, a bashi kaza. Ya ce a bai yadda ba. Ya ce to ba Allah, kai tsoro Allah, yanzu nan inda kake fa kana da raƙumi kaza, amma duk ka ce kana talauci, ka ji tsoron Allah. Saboda haka ɗan uwa musulmi, wallahi baka da wani hujja da za a kama Ubangiji. Annabi Ibrahim alayhi salam, Ubangiji yake cewa fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-aktsarin. Sun nufi mummunan makida ga Annabi Ibrahim alayhi salam, sai sun ƙona shi, sai sun masa mummunan kisa. Ubangijinsa subhanahu wata'ala ya kare shi, faj'alnahum al-aktsarin. Ubangiji ya ce muka sanya su gaba ɗaya su ne taɓaɓɓu. A wata aya yake cewa waja'alnahum al-asfalin, muka sanya su ne kaskantattu. Na'am.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Ah, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa najjaynahu, sannan muka tsirar da Annabi Ibrahim alayhi salam, muka tsirar da shi da ɗan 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 uwansa shine Annabi Ludu alayhi salam. Muka tsirar da shi, muka kai shi ila al-allati barakna fiha lil alamin, zuwa ƙasa wadda muka yi albarka a cikinta. Shine Annabi Ibrahim alayhi salam da shi da Annabi Lutu alayhi salam da Saratu suka yi hijira, suka zo ƙasar Sham, ita ce allati barakna fiha, wadda Ubangiji subhanahu wataala ya albarka a gare ta. Tana da yawan ƙoramai, tana da yawan itatuwa. Annabi Ibrahim alayhi salam da ya je sai ya sauka Falastin. Annabi Lutu alayhi salam da ya je kuma sai ya sauka a Mutafika. To a haka haka dai Annabi Ibrahim alayhi salam da suka je sai suka raba wurin zama da shi da Annabi Lutu alayhi salam. Kamar yadda muka ce dai, shi Annabi Lutu alayhi salam shi ɗan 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 uwan Annabi Ibrahim ne, ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim. To da suka tafi, Annabi Lutu alayhi salam da ya zauna daga nan sai ya koma inda Ubangiji subhanahu ta'ala ya aike shi a wata ƙasa wadda ake ce masa Duma, cikin ƙasan Garura. Wannan wurin ne Allah subhanahu ta'ala ya aike shi, saboda dama shi annabi ne. Lokacin da ya zo imani da Annabi Ibrahim alayhi salam, ya zauna ƙarƙashin Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Allah ya zaɓe shi, shi ma Allah subhanahu ta'ala ya bashi annabci. Da ya bashi annabci, yana nan yana tare da Annabi Ibrahim alayhi salam har ya kai inda aka aike shi zuwa ƙasan Saduma. Saduma kuma wata la'antattar ƙasa ce wadda ta kasance tana da mutane guda biyu, kuma dukkan su shaiɗanun mutane ne. Rabinta yana suna kan duwatsu, matsafa ne na yankan shakku na kan duwatsu. Rabinta kuma suna ƙasa da duwatsu. To ta kasance ƙasa mai tsananin fasadi. Suna nan Wata ran Iblis lanatullahi alai sai je musu da siffan wani tsoho, sai yake ce masu, ni tsoho ne, ku mutanen garin nan na zo in ba ku wani shawara. Kuma tsoho ne mai ba da shawarwari wanda ya san ya ga jiya ya ga yau, wanda kuma yake ba da labarin abin da zai zo gaba. Suka ce me zai zo gaba? Ya ce eh, abin da zai zo gaba nan gaba, duk wanda ya san yana da hatsi komin karancinsa ya bar sayarwa, ku ɓoye ku bar sayarwa. Nan gaba za a yi fari gaba ɗaya. In aka yi fari ya yi tsanani, to mutane za su dinga zuwa banda wurin kunnan babu inda za a samu abinci. Kamar dai yadda ya faru can wajen shi malamarin sun sake shan karo da Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma hakan ya faru. Wani lokaci mu sake ɗan koma wajen lamaruzun kaɗan. Lamaruzu aka yi waɗansu shekaru masu tsananin fari, ya kasance babu abinci kwata-kwata sai a wurinsa. Lamaruzu sai ya riƙe abinci, gashi dama shi fa shi ne sarki wanda ya mallaki duniya, to yana son ya ƙara jaddada mulkinsa da wannan abincin. Mutane sun tagayyara, sun tagayyara, sun sha yunwa. Sai ya riƙe abinci, ya ce to ba wanda za a sayar ma abinci ko a bashi abinci sai ya zo ya jaddada imaninsa, ya yi sujada ga Lamaruzu, ya tabbatar da cewa Lamaruzu shi ne Allah, shi ya halicce shi, shi ne kuma ke raya shi. Mutane suka yi na tururuwan zuwa, farin har ya shafi Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam ya tafi neman abinci, ya je suka yi ido biyu da Lamaruzu, gar ta san gar. Ya ce Ibrahim kai ne? Ya ce ni ne. To ya ce me ya kawo ka? Ya ce lalle na zo sayan hatsi. Ya ce to Ibrahim, hatsi ba na sayarwa ba ne, sai ka tabbatar min da uluhiyya, sai ka tabbatar da lalle ni ne Allahnka, ni na halicce ka. Ya ce in tambaye ka ko ni waye ne? Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce a kai bawa ne daga cikin bayin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce to lalle ko ba za ka samu hatsi ba, hatsi kenan ba naka ba ne. Sai ya ce to waye ne wanda kake faɗa har kana danganta min ni bawansa ne? Ya ce eh, Ubangiji na, Ubangiji allazi yuhyi wa yumut, wanda yake kashewa yana rayawa. Sai ya ce wannan aikin banza, ai muwa muna kashewa muna rayawa. To yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya faɗi maganan daban, yadda Lamaruzu ya ɗauki fahimtarsa daban. Shi abin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake faɗa yana nufin shi ubangijin sa shi yake halitta rayuwa a cikin jiki wanda yake matacce, Allah ya halicci rayuwa a ciki. Shi kuma sai ya fahimta a'a, ai in aka yi afuwa ma ka bar mutum ka yafe ma mutum ma ka raya shi ne. Wanda aka ya ce a ku ɗauko min mutanen da muka yanke musu kisa wanda dama za mu kashe su. Da aka kawo su ya ce to kai tashi ka tafi mun raya ka, wannan ko ku fille mar kai, aka fille ya ga mun kashe wannan mun raya wannan. Qala ana uhyi wa umit. Wa qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min magharibi fa buhita allazi kafara wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Yace ni ma ina kashe ana gashi wannan mun kashe shi, ga wannan ko mun raya shi. Annabi Ibrahim ya ce ina haka kace to Ubangiji na yana hudo da rana gabar ta yamma, kai in ka kai Ubangiji ne ka hudo taka ta yamma ta yi gabar. To nan ne fa buhitar da zai kafara.
Kafiri gaba ɗaya ɗaya mota ya tsumu, ya tsumu, ya tsumu. Diga nan ne ya ce kai labudda, labudda kawai tun da dai haka, tun da ya da gargaji duniya, sai ya je ya da gargaji ubangijin Annabi Ibrahim ɗin. Ashe halakarsa ta zo ƙarshe. Ya ce yanzu kan labudda. A wani ƙauli ya sa aka masa soro, ya hau, ya hau, ya hau, ya turke miki tsuntsu mai tashi. Bayan ya turke shi ya girma, ya girma, ya girma yadda zai iya ɗaukan nauyi, ya hau da shi da wazirinsa. Sannan aka hana wannan tsuntsu, aka hana shi cin abinci, sai da ya ji yunwa, ya ji yunwa sosai, sai aka rataye icce haka a kan sandukin da suka zauna da shi da wazirinsa. Tsuntsu yana ganin nama yana son ya kama, ashe naman yana rataye a kansa ne da abin itace haka, ice kamar gora haka, an rataya shi haka. Shi tsuntsu yana ganin in yi sama kamar zai ci nama, ga nama yana kallo, ga yunwa yana ji. Har ya kai ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama. To dama ya yi ƙofa biyu. Ya ce da ya ga ya yi sama, ya yi sama, ya sama, ya ce wazirin sai ya buɗe ƙofan ƙasa. Ya buɗe ƙofan ƙasa, sai ya hangi a ƙasa ta zama duwar watsu yadda ka san dai abin nan yashi yashi an watsa su. Ya ga sama kuma tana kamar yadda take, ya ce a bari a ƙara yin sama. Ya yi sama, ya sama, sai da ya can ya ce to wazirin ya buɗe taga, ya buɗe taga, sama duhu, ƙasa duhu. A wancan ƙauli aka ce mala'iku sai suka yi, sai mala'iki ya masa tsawa, ai da ta zaɓi ya aduwallah, ya kai baƙin Allah, ina za ka je? To da ya ji wannan maganan sai ya ce ab, ai ubangijin Ibrahim ne. Sai ya ɗauko kibiya ya ja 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 tsanata, sai harba inda ya ji wannan murya. Aka ce wannan kibiya sai ta haɗu da wani kifi wanda yana wani ruwa ne na tsakanin sama da ƙasa. Wayansu suka ce kuma mala'iku ne suka kama kibiyan suka sa mata jini, sai suka dawo mishi da shi. Sai ya ga jini, kibiya ta dawo da jini. Na kashe ubangijin Ibrahim. To shine fa ba ɗaya dukkan jikinsa baƙin gashi gaba ɗaya zama fari, tsabar tsoron da ya ji. Da ya dawo ma waziransa jama'ansa ba su gane shi ba, sai suka ce sam ba sarki ba ne, a kashe shi. Da kyar da kyar da ya samu, da kyar suka yadda da shi, har ya kai ga cewa to Annabi Ibrahim ya faɗa ma ubangijinsa, ai al'ada ne na sarakai su haɗu su ga juna su yi yaƙi. Annabi Ibrahim alayhi salam, Ubangiji ya masa wahayi, ka tambaye shi cikin halittar Allah wace ce ya rena daga ciki. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce masa to Ubangiji na shi ya halicci komai, ya ce a cikin halitta wace ka rena? Da bakinsa ya faɗi sauro ya rena. Saboda me yasa? Saboda sauro sau ɗaya yake cin abu, daga nan ba zai sake ci ba. Kuma a dama a ilimi ya nuna cewa sauro ba abincinsa ba ne jini. A'a, kamar yadda ka san kaza tana ƙoyi, ta zauna tana zafafa ƙoyin, saboda har ƙoyin ya zama ɗa, yana ɗan samu irin zafi-zafi, irin zafi-zafi na mahaifa na mace, wanda sanyi bai yawa ba, yana ɗan zafafa shi kaɗan har ƙoyin ya zama ɗa, har ƙoyin ya ƙyanƙyashe.
To kamar haka shi sauro, matan sauro su kaɗai ne suke shan jini. Shi ɗin ma in suka yi ƙoyi ne za su ja jini, sai su haɗa da ƙoyinsu nan, yana ɗan zafafa musu ƙoyi, yana zama ƙoyinsu har su ƙyanƙyashe su yi aure. Amma mazajen sauro ba sa shan jini. Wannan duk bincike ya nuna haka nan. Kuma cizo ɗaya sauro yake yi, sau ɗaya ke shan jini. Bincike duk ya nuna haka. Shi ne sai ya ce shi sauro, sai Ubangiji ya yi Annabi Ibrahim wahayi cewa ka gaya masa to bismillah ya shirya. Nan ne fa ya tara mutanensa mayaƙa. In ka duba kusan kilomita nawa duk gaba ɗaya mayaƙa ne zunzuru. A lokaci ya mallaki duniya gaba ɗaya, da kayan fada da kayan sulke, riguna na ƙarfe, wanduna na ƙarfe, da manya-manyan dawaki. Ya tara su, ya tara su, ya tara su.